Sunansa Abdullahi ibn Qais. Da haka Abu Musa ɗin alkunya ce ake masa. Yana daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan yake ba mu labarin cewa Abu Musa al-Ash'ari ata Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya je wurin Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala laha, sai yake ce ma Aisha, laƙada shakka alayya fi amrin, laƙad shakka alayya iktilaf ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa ya ce ma Aisha, lalle ya yi nauyi a cikin zuciyata, ya dame ni saɓanin da waɗansu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi. Saɓani ne sahabbai suka yi akan wata fahimta tasu, kowane ɓangare ya ja fahimtarsa, wannan ɓangaren ma ya ja fahimtarsa. Abu Musa al-Ash'ari wannan abin ya dame shi, shi ya sanya sai ya tafi wajen Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don ta raba gardama. Kamar yadda ya zo a ruwayar Imamu Muslim, an yi saɓani ne tsakanin almuhajirun wal ansar da kuma Ansarawa. Abinda aka yi saɓani a kai shine idan miji ya sadu da matarsa, sai ya zamanto ya sadu da ita amma bai fitar da maniyi ba, zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba? Waɗansu daga cikin sahabbai suka ce zai yi wanka, waɗansu daga ciki suka ce ba wajibi ba ne bai yi wanka sai in ya fitar da maniyi. Muhajirun suke da fahimtar cewa zai yi wanka, Ansarawa suka ce babu wanka a kansa sai in ya fitar da maniyi, saboda wani hadisi da yake cewa alma'u min alma. To da aka yi wannan sabanin sai abin ya damu Abu Musa al-Ash'ari. To sai ga ina ne ya kamata a ɗauki wannan matsalar dan aje a warware ta. Sai ya ga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wani al'amari ne wanda suna da ruwa da tsaki a cikinsa, idan aka tambaye su kila a iya samun warwara daga wurinsu. Da aka sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi wurin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Da ya je wajen Aisha sai yake ce ma Aisha, abinda ya kawo ni saɓani ne sahabbai suka yi, kuma wannan saɓanin ya dame ni, amma al'amarin da aka yi saɓanin a kansa wani al'amari ne, inni la'u'uzimu an astaqbalaki bihi, ina jin nauyin in fuskance ki da shi, saboda akwai kunya, alhaya'u min al-iman. Duk da ababi na neman ilimi babu kunya, amma ya ce yana jin nauyi ya fuskance ta da irin wannan tambaya. Faƙalat, sai Aisha ta ce mashi, ma huwa, menene ma kunta sa'ilan anhu ummaka fasalni anhu. Ta ce duk abin da za ka iya tambayar mahaifiyarka ka tambaye ni, ni matsayin mahaifiya nake a wurinka, saboda ita mata ce daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani kuma ya ce su iyayen mumine ne. Da haka ta ce ba kunya, duk abin da kake jin za ka iya tambayar mahaifiyarka, ni ma ka tambaye ni, matsayin mahaifiya niki. Faƙali, sai Abu Musa al'ash'ari ya ce, arrajulu yusibu ahlahu, mutum ne ya kusanci iyalinsa, summa yuksilu wala yunzilu, sai kuma kasala ta kama shi ya kasa fitar da mani, don haka bai fitar da mani a wannan saduwar ba, akwai wanka a kansa ko ba wanka? Faƙalat, sai Aisha ta ce, idza jawaza al-kitalul kitana, Idan kaciya ta wuce kaciya, a nan tana nufin al'auran namiji da kuma ta mace. To da an samu wannan, faƙad wajabal gusul, wanka ya zama wajibi akan shi namijin da kuma ita matar. Faƙala Abu Musa al'ash'ari, sai Abu Musa al'ash'ari ya ce, la as'alu an hadha ahadan ba'daki abadan. Sai ce, to ni kau daga yau ban ƙara tambayar kowa wannan matsalai. So kun ga anan Aisha tarin jayar da cewa akwai wanka idan aka samu kaciyar namiji ta shiga cikin kaciyar mace. Shi da abinda malaman fiƙi suke ce ma mugibatul hashafa. To idan aka samu wannan, ba a kallo me ya fita jikin mutum ko me bai fita ba. Da zara an samu wannan, to wanka ya tabbata akan waɗannan mutanen guda biyu, da namijin da ita macen, duk sai sun yi wanka. To Aisha ta ba da wannan fatawar, sai ya ce to shi kau daga yau bai ƙara tambayar kowa. Ƙala wa haddasani an Malikin an Yahya ibn Sa'idin an Abdullahi ibn Ka'ab maula Uthmana ibn Affan anna Muhammad ko anna Mahmud ibn Labid al-Ansari sa'ala Zaid ibn Thabit عن الرجل يصيب أهله ثم يكسل ولا ينزل، فقال زيد يغتسل. فقال له محمود: إن أبي ابن كعب كان لا يرى الغسل. فقال له زيد ابن ثابت: إن أبي ابن كعب نزع عن ذلك قبل أن يموت. Maliku ya karɓo wannan hadisin daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ibn Ka'ab maula Usman ibn Affan, anna Mahmud ibn Labid al-Ansari, yake ba mu labarin cewa Mahmud ibn Labid al-Ansari, wannan sahabi ne, Mahmud ibn Labid al-Ansari al-Ausi, ya fito da kabilar Aus a cikin Ansarawa. An ce sahabi ne ƙarami, yana daga cikin ƙananan sahabbai. Mafi yawancin ruwayoyinsa na hadisi yana karɓowa ne daga sahabbai 'yan uwansa. Ya yi karatun hadisi ne da yawa wajen sahabbai 'yan uwansa. Kaga kamar a nan wani labari ne zai ba mu tsakanin waɗansu sahabbai guda biyu ba daga manzan Allah ba. Mahmud ibn Labid al-Ansari ya ce sa'ala Zaid ibn Thabit anir rajul yusibu ahlahu. Ya ce ya tambayi Zaidu ibn Sabit. Zaidu ibn Sabit shi ma babba ne a cikin sahabbai, yana ɗaya daga cikin masu rubuta wahayi ma in an saukar wa manzan Allah. Yana ɗaya daga cikin masu rubuta wa manzan Allah alƙur'ani. Kuma kwamitoci guda biyu da aka yi wanda suka hada alƙur'ani a lokacin kalifancin Abubakar da a lokacin kalifancin sai na Usman, duk shi ya zama shugaban wannan kwamiti. To Mahmud ibn Labid ya ce na ya tambaye shi anin rajuli yusibu ahlahu, ce mutum ne ya kusanci iyalinsa, summa yuksilu wala yunzilu, kasala ta zo masa ya kasa fitar da wani abu a jikinsa, zai yi wanka ko ba zai wanka ba? Faƙala Zaidun yaktasilu, sai Zaid ya ce zai yi wanka, zai yi wanka. Faƙala lahu Mahmud, sai Mahmud ibn Labid ya ce inna Ubayya ibn Ka'ab kana la yaral gusla. Sai ce to amma Ubayy dan Ka'ab shi a fahimtarsa yana cewa ba sai an yi wanka ba, yana ganin ba sai an yi wanka ba. Faƙala lahu Zaidu ibn Thabitin, sai Zaid ibn Sabit ya ce inna Ubayya ibn Ka'ab naza an zalika qabla an yamut. Sai ce to ai kai ne baka sani ba, shi Zaidu ibn Thabit, a shi Ubayy dan Ka'ab Naza an zalika, ya sabka daga wannan fahimtar, ya yi ruju'i kabla an ya muta, kafin ya mutu. Ya warware wannan fatawar cewa yanzu sai an yi wanka kafin ya rasu. Mun fahimci wannan? Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar kana yaqulu idza jawaza al-kitanu al-kitana faqad wajaba al-ghusla. Maliku ya karbo daga Nafi'u. Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, kana yaqulu, ya kasance yana cewa idza jawaza al-kitanu al-kitana, idan kaciya ta gitta kaciya, faqad wajaba al-ghuslu, wajibi ne sai an yi wanka. Kaga wannan shine fahimtar Abdullahi dan Umar shi ba. Wannan ne ya sanya jumhurin malamai suka tafi akan cewa idan an samu wannan yanayin, wajibi ne sai an yi wanka. Wancan hadisi da yake cewa alma'u min alma, ruwa daga ruwa, ma'ana ana amfani da ruwan wanka idan an fitar da ruwan mani, mafi yawan malamai suna cewa hadisi ne mansukh, hadisi ne wanda aka share hukuncinsa. Wannan hadisan da muka yi ta karantawa suka ce su ne suka goge shi, haka wasu malamai suka ce. Akwai wasu malamai wanda suke cewa wancan hadisi na alma'u min alma ana magana idan a mafarki ne, idan a mafarki ne. Kaga idan mutum yana mafarki, yayi mafarkin yana saduwa da mace, sai bai ga komai a jikinsa ba, ba sai yayi wanka ba. Ko da a mafarkin an samu magibatul hashafa din, idan ya farka, in dai wani abu bai fita a jikinsa ba, ba sai yayi wanka ba. Da haka waɗansu malamai suka ce alma'u min alma, wannan ana magana idan a mafarki ne. Amma shi kuma waɗannan hadisai da muka dinga karantawa, su kuma suna magana idan a farke ne, idan a farke ne, in ido biyu ne. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Don haka a taƙaice dai, kamar yadda Imam Malik ya kulla wannan babin, idan aka samu haka, to wannan yanayin yana wajabta yin wanka. Namijin zai yi wanka, macen ma wajibi ne sai ta yi wanka, ko da wani abu bai fita a jikinsu ba. Babu wudu'il junubi iza arada an yanama aw ya ta'ama qabla an yaktasila. Wannan babi zai karantar da mu alwallar mai janaba iza arada an yanama, idan yayi nufin yin bacci, aw ya ta'ama, ko yayi nufin cin abinci, qabla an yaktasila, kamin yayi wanka. Mutum ne janaba ta same shi, to amma yana son ya bacci kafin ya wanka, ana son ya alwala. Yana son ya ci abinci kamin ya wanka, ana son ya alwala. Wannan babi zai karantar da mu wannan alwala wadda mai janaba yake yi idan yana son ya bacci ko ya ci abinci qabla an yaktasila, kamin ya wanka. Mutum ne misali janaba ta same shi farkon dare, to shi kuma ba lokacin nan yake sanya wanka ba, kila sai asuba ta yi yake sanya wanka. Yanzu kwanciya zai yi dan ya bacci, to ana son kafin ya kwanta ɗin nan ya bacci ya alwala. Ko kuwa mutum ne janaba ta same shi, sai yana son ya ci abinci bayan janaba ta same shi, to ana so kafin ya ci abincin nan ya yi alwala. Idan ya yi alwala ɗin nan, in lokacin da zai yi wanka ya zo, zai yi wanka, alwallar ba ta ɗauke wanka. Shi ne abin da wannan babi na 19 zai karantar da mu a cikin Kitabun Ɗahara. Ƙala haddasani Yahya an Malikin an Abdullahi ibn Dinarin an Abdullahi Ibn Umar annahu ƙala zakara Umar ibn Khattabi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu yusibuhu janabatun min al-layli, faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Tawadda waghsil dhakaraka summa nam. Maliku ya karbo daga Abdullahi ibn Dinarin, shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Umar, annahu qala, Abdullahi dan Umar ya ce, zakara Umar ibn al-Khattabi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu yusibuhu janabatun min al-layl. Sai na Umar ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam annahu yusibuhu janabatun, cewa janaba tana samun shi minan laili, a cikin dare. Yaya ya kamata yi? Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce mashi, tawadda waghsil dhakaraka thumma nam. Manzan Allah ya ce masa, to abin da za ka yi, tawadda, ka yi alwalla, waghsil dhakaraka, sannan ka wanke al'aurarka, summa nam, sai ka yi bacci. Nan malamai suka ce an samu takadimi da ta'khiri ne. Wanke azzakarin shi ake fara yi, sannan sai a ce ya yi alwala, to sai mutum ya kwanta ya bacci. Wannan alwala malamai suna cewa yin ta mustahabbi ne. Mustahabbi ne idan mutum ya samu kansa a irin wannan yanayin, janaba ta same shi kuma zai je ya bacci, to an so ya tafi ya alwala kamin ya bacci ɗin nan. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha kanat taqulu idza asaba ahadukumul mar'ata summa arada an yanama qabla an yaktasila fala yanam hatta yatawadda'a wudu'ahu lis-salati. Maliku ya karbo daga Hisham dan Urwa, an abihi, shi kuma ya karbo a wurin mahaifinsa, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karbo daga wajen Aisha matar manzan Allah, annaha kanat taqulu, Aisha tana cewa, idza asaba ahadukumul mar'ata, idan ɗayanku ya je wa iyalinsa, ya je wa matarsa, sun mara da an yanama qabla an yaktasila, sannan ya nufin ya wanka, ya bacci kafin ya wanka. Aisha ta ce fala ya nan, to kare ya baccin nan hatta ya tawadda'a, har sai ya yi alwala, wudu'ahu lis-salati, ta ce irin alwallar da yake yi idan zai yi sallah. To kaga a nan hadisin mawqufi ne, domin Aisha ce ta yi magana, amma ya zo a cikin as-sahihaini, Bukhari da Muslim, cewa Aisha ta daga wannan maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki take ba da labarin cewa annahu sallallahu alaihi wasallama kana iza arada an yanama wa huwa junubun tawadda'a wudu'ahu lis-salati qabla an yanam. Tace manzon Allah ya kasance idan akwai janaba a jikinsa sai ya nufin yin bacci kafin ya wanka, to yana yin alwala irin alwallar sallah, irin alwallar da ake yi idan za a yi sallah. To wannan alwala, kamar yadda muka ce, ainihin wannan alwala mustahabbi ce. Kuma Imamu Malik yana cewa wala yubtila hadha alwudu bi bawlin wala ga'idin wala yubtilu bi shay'in illa bi mu'awadatil jima'. Yana cewa ita wannan alwala idan mutum yayi ta, to dan yayi fitsari bai karya alwallar. Misali, janaba ta sa mutum yana son ya bacci, sai yayi alwallar sai ya kwanta. To yanzu kuma idan fitsari ya kama shi cikin dare ya je fitsari, to wannan fitsarin bai warware alwallar ba. Da haka in dawo zai dawo ya kwanta ne ya ci gaba da baccinsa. Ko ya je bayan gida, to balle kuma shi baccin da zai yi bai warware ta. Ya ce ba abin da ke warware wannan alwallar sai in ya kare wani jima'i, kuma wata sabuwar janaba ta hau kan shi, To yanzu in zai sake koma ya kwanta bacci, to sai ya sake ainihin alwallai. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana iza arada an yanama aw yat'ama wa huwa junubun gasala wajhahu wa yadayhi ila almirfaqaini wa masaha bi ra'sihi summa da'ima aw nama. Imamu Malik ya karbo daga Nafi'u maula Ibn Umar. Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar kana ya kasance iza arada an yanama, idan ya nufin yin bacci, aw ya ta'ama, ko ya nufin ya ci abinci, wa huwa junubun, alhali yana da janaba a jikinsa, gasala wajhahu, yakan wanke fuskarsa, wa yadayhi ila almirfaqaini, ya wanke hannunsa zuwa gwiwar hannu, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa, summa ta'ima aw nama, sai ya ci abincinsa, ko kuma idan bacci ne zai yi sai ya bacci. In bacci ne zai sai ya bacci. To a nan mun ga Abdullahi dan Umar baya wanke kafafuwansa. Kaga ya wanke fuska, ya wanke hannuwa, ya shafi kai, to amma ba a ce mana ya wanke ainihin kafafuwansa ba. To sai Ibn Abdulbarr an-Namari yake cewa wannan Abdullahi dan Umar yana yi ne imalan bi anna hadha alwudu laysa biwajibin, yana kallon alwallar ba wajibi bace ba, shi yasa ya sai bai wanke kafafuwa a ciki. Amma walam yujib Malikan fi'l Ibn Umar, amma wannan aiki na Abdullahi dan Umar bai burge Imamu Malik ba. Da haka shi Imamu Malik yana ganin ba za a ki wanke kafafuwa ba, lalle za a wanke ainihin kafafuwa din. Aw yuhmalu ala annahu kana li uzri, ko kuma za mu iya cewa Abdullahi dan Umar bai wanke kafafuwa ba ne ba saboda wani uzuri, saboda wani uzuri wanda ya hana a wanke kafa din, shi ya sanya bai wanke ba. Babu i'adatul junubi salata wa ghuslihi idza salla wa lam yadhkur wa ghaslihi thawbahu. Babi na gaba, Imamu Malik ya ce zai karantar da mu i'adatul junubi salata wa ghuslihi idza salla wa lam yadhkur wa ghaslihi thawbahu. Babin zai karantar da mu i'adatul junubi sala, cewa mai janaba zai sake sallah, wa ghuslihi, yayi wanka, idza salla, in yi sallah, wa lam yadhkur, bai tuna da wankan ba. Mutum ne janaba ta same shi, sai ya manta akwai wanka a kan shi, sai ya je ya sallah. To yanzu idan ya tuna wannan sallah ba ta ba, zai sake ta, kuma zai ce ya wanka din. Kun fahimci yadda babin yake? Sannan wa gaslihi thawbahu, sannan zai wanke inda najasa ta taba a jikin tufafinsa. Tana iya yiwuwa mutum kila da dare ne ya kwanta ya bacci, janaba ta same shi, sai ya kwanta ya bacci, da asuba ta sai ya manta akwai janaba jikin shi, sai ya taho masallaci. To idan ya zo masallaci, bayan an gama sallah, sai ya tuna cewa ai akwai janaba tare da shi. To yanzu zai je ya wanka, sai ya sake wannan sallah da ya ta asuba ba ta ba. Sannan idan akwai inda wannan najasa ta taba a jikin tufafinsa, zai wanki. Shine babu i'adatul junubis sala, babin sake sallar mai janaba, wa guslihi, da yin wankansa, idza salla, in yi sallah, walam yadhkur, bai tuna da wanka ba, wa gaslihi thawbahu. Sannan babin zai karantar da mu wanke tufafinsa shi mai janaba din in najasa ta taba wani wuri a tufafinsa.
قال حدثني يحيى عن مالك عن إسماعيل ابن أبي حكيم أن عطاء ابن يسار أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر في صلاة من الصلوات ثم أشار إليهم بيده أن امكثوا فذهب ثم رجع وعلى جلده أثر الماء. Wannan hadisi Imam Malik ya karɓo shi daga Ismail ibn Abi Hakim al-Qurashi anna Ata'a ibn Yasar, ya ce Ata'u ibn Yasarin akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kabbara fi salatin min as-salawat, cewa wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har yayi kabbara harama a wata sallah daga cikin salloli. Ata'u ibn Yasarin tabi'i ne, amma yake ba mu labarin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaza, yayi kaza, yayi kabbara a sallah. Ga ya tabi'i bai ga manzan Allah ba. Kaga hadisin ya koma hadisi mursal. Da haka a wannan isnadin na Muwadda hadisin mursal ya zo, amma Imamul Bukhari ya fitar da shi daga Abu Huraira marfu'an, ya daga shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Muslim. To yake ba da labarin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kabbara, manzan Allah ya yi kabbara fi salatin minas salawat, a wata sallah daga cikin salloli, kamar yadda ya zo a ruwayar Abu Dawud da Ibn Hibban daga Abi Bakarata, an nuna sallar asuba ce. Sallar asuba ce, an zo an yi kiran sallah, an yi iƙama, manzan Allah ya shiga har ya kabbara sallah. Sun ma share ilaihim biyadihi, sai manzan Allah ya musu ishara da hannunsa, anim kusu, ya ce ku tsaya, ku tsaya yanzu. Ishara ya musu a wannan ruwayar. Amma a ruwayar da ke cikin Bukhari da Muslim magana ya musu cewa makanaku, kowa ya tsaya inda yake, ina zuwa. To sai manzan Allah ya fita, fazahaba, ya fita ya shiga gidansa. Sun maraja, zuwa can sai gashi ya dawo, wa ala jildihi atharul ma, a jikin manzan Allah akwai kufan lema, akwai alamun ruwa a jikinsa. A ruwayar Bukhari da Muslim cewa yi manzan Allah ya dawo wa ra'asuhu ya kansa yana ɗigar ruwa, kansa yana ɗigar ruwa. Sai ya dawo sai ya ci gaba da sallah. Kaga a nan manzan Allah ya tuna ne cewa bai wanka ba, sai ya ce a jira shi. Da ya ce a jira shi sai ya tafi gida, sai wannan wanka, sai maza ya dawo masallaci. Mun gane? Sai ya zo ya ci gaba da sallah. Ashe kaga kenan idan mutum ya tuna da wanka bi zai yi? Zai je yi ne, zai je ya yi wankan. In ya riga ya yi sallah zai sake wannan sallar. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Zubayd ibn Salt annahu qala kharajtu ma Umar Ibn al-Khattab ila al-Jurf fa nazara fa idha huwa qad ihtalama wa salla wa lam yaktasil. Fa qala wallahi ma arani illa talamtu wa ma sha'artu wa sallaitu wa maktasaltu. Qala faktasala wa gasala ma ra'a fi sawbihi wa nadaha ma lam yara wa adhana aw aqama thumma salla ba'da irtifa'i duha mutamakkinan.
Wannan hadisin Imamu Malik ya karɓo shi daga Hisham ibn Urwata, an abihi, shi kuma ya karɓo wurin babansa, an Zaid ibn Salt, shi kuma ya karɓo daga Zubaidi ibn Salt, annahu qala, ya ce kharashtu ma Umar ibn Khattabi, ce wata rana mun fita tare da Umar dan Khattab, ilal Jurfi, zuwa wani wuri da ake ce ma Jurf. Wani gari ne ko ƙauye haka a wajen garin Madina. Tsakaninsa da Madina wasu malamai suna cewa tafiya ce ta mil 3. To sai suka tafi wannan gari. Fanazara fa'iza huwa qad talama. To da gari ya waye, kaga kwana ya kama su kenan. Da gari ya waye har sun riga sun yi sallah. Fanazara, sai na Umar ya duba tufafinsa, fa'iza huwa qad talama, sai ya ga alamun mani a jikin tufafinsa, wanda wannan yake nuna cewa mafarki yayi. Wa salla wa lam yaktasil, kuma gashi har yayi sallah bai yi wanka ba. Faqala, sai Umar ya ce, wallahi ma arani illa talamtu, ya ce aka ina ganin wannan ba wani abu ba ne ba face mafarki ne a wannan bacci. Wa ma sha'artu, ban sani ba. Wa sallaitu, har gashi na yi sallah, wa maktasaltu, ban yi wanka ba. Kala, ya ce faktasala, sai je ya wanka, wa gasala mara a fi saubihi, sai ya wanke tufafinsa inda ya ga najasar ta taba tufafi sai ya wanke. Wani zaha malam yara, wurin da bai ga najasa ba amma yana shakkun ko najasa ta taba wurin, sai ya yayyafa ruwa a wurin. Wa azzana, aka yi kiran sallah, au aqama, koko ya ce aka yi iqama, summa salla, ya sake sallah ba da irtifa'i duha mutamakkinan, bayan rana ta riga ta fito sai ya sake wannan sallar. So kaga wanda ya tuna dai zai je ya sake sallah, kamar yadda manzon Allah ya a hadisin baya haka Umar ya yi. Qala wa haddathani an Malikin an Isma'il ibn Abi Hakim an Sulaiman ibn Yasarin anna Umar ibn al-Khattabi gada ila ardihi bil Jurfi fawajada fi thawbihi ihtilaman faqala laqad ibtulitu bi ihtilamin munzu wullitu amran nas faktasala wa gasala ma ra'a fi thawbihi min al-ihtilam summa salla ba'da an tala'at ash-shams. A wannan ruwayar Maluku ya karbo daga Isma'il ibn Abi Hakimin an Suleiman ibn Yasarin, shi kuma ya karbo daga Suleiman ibn Hisa ibn Yasar, Suleiman ibn Yasarin al-Hilali al-Madani, ahadul fuqaha us-sab'a, ɗaya ne daga cikin al-fuqaha us-sab'a. Mun taɓa yin magana akan su ko akwai wasu manyan malamai da aka yi a Madina su bakwai, to sai ake ce musu fuqaha us-sab'a ko al-fuqaha us-sab'a. To Suleiman ibn Yasarin yana cikinsu. To Suleiman ibn Yasarin ya ce anna Umar ibn Khattabi, sai na Umar wata rana gada ila ardihi bil Jurf, ya yi sammako ya tafi gonarsa da ke Jurf, shine inda muka ce kamar tafiya ce ta kilomita mil 3. Tun da safe ya fito daga gida ya tafi wannan gona. Fawaje da fi saubihi ihtilaman, to ya tafi gona ɗin yana duba tufafinsa haka sai ya ga alamun mani a jikin tufafin nasa. Faƙala, sai yake cewa laƙadib tulitu bi ihtilamin munzu wullitu amran nasi, sai yake cewa lalle haƙiƙa an jarabce ni da yawan mafarki munzu wullitu amran nasi, tun lokacin da aka ɗora min al'amarin mutane, tun lokacin da aka baya shugabanci kenan. To sai aka jarabce shi da yawan yin mafarki, in ya kwanta bacci sai ya mafarki. To yanzu wannan daren ma da ya kwanta mafarkin ne sai ya manta bai yi wanka ba, ko kuma bai ma fahimci ya yi mafarkin ba, sai da ya tafi gona yana duba tufafinsa sai ya ga alamun mani, sai yake cewa Aika wannan ya nuna cewa jiya ya yi mafarki kenan. To shine sai yake cewa lalle an jarabce shi da yawan mafarki tun lokacin da aka ba shi shugabanci. Me yake nufi a nan da ya ce haka? Wa ya fahimci wani me Umar yake nufi? Ya ce tun da aka ba shi shugabanci sai aka jarabce shi da yawan mafarki. Me Umar yake nufi? Ko me yasa aka jarabce shi da yawan mafarki? Idan an ba mutum shugabanci sai ya ta mafarki. Wa alaikum salam. Bai samu. Eh, haka ne. Waɗansu ma haka Ibn Albar Annumar ya ce da aka baya shugabancin nan sai zamanto bai da cikakken lokaci na iyalinsa saboda shagaltuwa da hidimar mutane lailan wa naharan, dare da rana. Mun gane? To sai zamanto cewa to ɗan lokacin da zai samu ya bacci, da ya kwanta bacci sai ya mafarki, saboda ya ɗan yi nisa haka daga iyalansa. Ibn Albar ya faɗa. To ya ce waga sala in fakta sala, sai Umar ya je ya wanka. Waga sala mara a fi thawbihi, sai ya zo ya wanke abin da ya gani a jikinsa na maniyi a tufafinsa, min al-ihtilam, na maniyin da ya gani. Thumma salla, sannan ya tafi ya salla ba'da an dala'ati shams, bayan rana ta riga ta fito. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Sulaiman ibn Yasarin anna Umar ibn Khattabi salla bin nasi subha summa gada ila ardihi bil Jurf fawajada fi thawbihi ihtilaman faqala inna lamma asamna alwadaka lanatil uruq faktasala wa ghasala al-ihtilama min thawbihi wa ada li salatihi. A wannan ruwayar Maliku ya karbo daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya karbo daga Suleiman ibn Yasarin anna Umar ibn Khattabi sallabin nasi as-subha, ya ce wata rana Sayyidina Umar yayi wa mutane sallar asuba, sun magada ila ardihi bil Jurf, sai ya kama hanyar tafiya gonarsa wadda take wani wuri da ake ce ma aljurf. Fawaje da fi thawbihi ihtilaman, da ya je kawai yana duba a tufafin sai ya ga alamun mani haka a jikinsa. To sai ya fahimci cewa jiya da dare ya yi mafarki kenan. To da ya ga wannan faƙali sai ya ce inna lamma asabna alwadaka lanatul uruq, ya ce lalle mu yayin da muka fara cin romo, shine alwadak, romo na nama, lalatul uruq, sai jijiyanmu ta dinga gudana. Ma'ana lokacin da suka fara cin nama, da can ba su cin nama sosai saboda ƙarancin wadata, amma lokacin da ya kafa gwamnati an samu futuhat da yawa, an ci garuruwa da yawa, daular musulunci ta yi ƙarfi, ta yi kuɗi. To sai zamanto suna samun damar ɗan sayan ƙashin miya su yi a masu romo su ci. To ya ce lokacin da suka samu wannan yanayin, lanatul uruq, sai jijiyarsu ta dinga kwararar da ko ta dinga samar da maniyi a jikinsu. To wannan sai ya sanya da sun kwanta bacci kawai sai ya fita. Fakta sala wa gasalal ihtilama, sai Umar ya je ya wanka, sannan ya wanke wannan maniyi min saubihi daga jikinsa, wa ada li salatihi, ya koma ya sake sallar shi, sai ya sake sallah. Kun ga anan shi ya tafi gona, mamunsa kuma suna gida, sai ya sake sallah a can. To su mamun sun sake sallah? Kaga ba ce wani sun sake sallah ba, kuma su babu sake sallah a kansu. So idan liman ya yi sallah a wani yanayi wanda bai kamata ya yi sallah ba, mamu ban sani ba suka bi shi a haka, To idan liman ya je zai sake sallah, mamunsa ba sai sun sake sallah ba, su sallar su ta yi. Shi ya sanya a nan ba a ce mana mamun Umar sun sake sallah ba, amma shi kam ya sake sallah. Mun fahimci wannan? To kaga wannan duka yana nuna cewa idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayin ya manta bai yi wanka ba, to zai je yi wanka. Idan ya riga ya yi sallah zai sake wannan sallar. Amma idan najasa ce a jikin tufafinsa sai ya je sallah, sai da ya gama sallah sai ya ga ai tufafinsa akwai najasa, zai sake wannan sallar ko ba zai sake ba? Na'am. Sai dai ba zai sake sallah ba, ya wanke tufafin saboda ba zai sake sallah ba. Na? Zai sake? Na'am. A kowa ya san wannan wajibi ne ya sallah da me? Da tufafi mai tsarki. Za ka ce ɗaharatul jasadi ko da ɗaharatul makan. Menene su a cikin sallah? Na? Me su a cikin sallah? Wani irin sharaɗin? Wani irin sharaɗi? Sharaɗin inganci. To shi idan mutum ya bar sharaɗin inganci, sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? To abinda muke cewa a nan, idan mutum yanzu dai nan kaga wanka ne aka tuna ko bayan an yi sallah, tun daga manzan Allah ya je ya sake sallah, ya je ya yi wanka ya sake sallah, har aka zo kan sai da Umar, aikin sai daidai da na manzan Allah. To sai na ce idan mutum kuma yanzu ba jikinsa ne ke da najasa ba, a tufafinsa ne yake da najasa, sai da ya gama sallah sai ya gani, to yanzu idan ya je wanke wannan tufafin zai sake sallah ko ba zai sake sallah ba? Shi ne tambayar. Zai sake? A ɗaya kawai muke so, ba sai yawon duba lokaci ba. Ba zai sake ba. Me dalilin ka cewa ba zai sake ba? Eh, ba dalili. A to dalili muke so. Zai sake? Na'am. Kullu? Idan za a ya wannan magana ta malamai baka yi da ta ba ai. Ai baka yi da maganar ba. Yawa, to kaga baka da dalili kenan. Ni yana son wanda ya ce ba za a sake ba ne ba. Kai ka ce ba za a sake ba? To ai me dalilin? Na? Yanzu nan wanda bai yi wanka ba da aka ce zai sake, bai Maluku ya kawo mana hadisin manzan Allah bai kawo. Bayan ya kawo hadisin manzan Allah sai ya zo mana da wannan ya sunan shi aikin sai na Umar. To yanzu wannan mai tufafi a wanda na sa ta taba tufafinsa, idan ka ce zai sake, to hadisi ba za a kawo kamar yadda Imam Malik ya kawo. Shi ne abin da nake nufi. Na'am. Eh. Ai ba shi ne dalilin sake sallar shi ba.
Shi wanka ne ya shi ya sanya ya zo sake sallah. Yanzu na'am. Ba zai sake ba? Na'am, me dalilinka? Hadisin da aka ce mi? A wannan wani babi ka ce kai. Ai shi wannan shi yana kallon mani ɗahiri ne. Wannan mu kuma da yasa muke cewa yanzu idan ba mani ba ne ba fitsari ne. Idan ba mani ba ne fitsari ne, zai sake sallah ko ba zai sake ba? Na? A to me dalilin ka ne ya sake sallah? A ku kalla in kullum an ce dalili fa. Yanzu na Imam Malik da ya ce mana babin mutumin da ya tuna da wanka bayan ya yi sallah, sai ya ce sai ya sake sallan nan. Idan tufafin nan ya taba mai tufafi zai wanki. Me ya kawo mana? Daga wa? Yauwa. To kai ma yanzu idan ka ce wancan mutumin zai sake sallah, to kana buƙatar ka kawo hadisi. In ka ce bai sake sallah, kana buƙatar ka zo da hadisi. Shine abin da nake nufi. Ba mai hadisi? Eh? To yanzu me za mu ce kenan? Na'am? A yi tawakkafi ba zai sake sallah ba. Ba zai sake sallah ba. Me dalili? Dalili shine wata rana manzan Allah ya zo ya fara sallah. Ya zo ya kabbara sallah. Har an yi wani yanki na sallan nan, sai mala'ika ya zo ya ce mai takalman shi akwai najasa. Sai manzan Allah ya cire takalman. Sai sahabbai da suka ga ya cire takalma su ma sai suka cire nasu. Sai da ya gama sallah sai ce ku me yasa kuka cire? Sai suka ce mun ga ka cire ne. Sai ya ce yo ai ni mala'ika ne ya zo ya ce min in cire akwai najasa. Kun fahimci hadisin? To yanzu ya yi sallah da najasa a jikinsa ko kuwa? Ya yi sallah cin takalminsa akwai najasa. To amma da aka cire aka rabu da najasai, idan da sai an sake sallah ne to sai ya sako ta daga farko. Amma da bai sake ba ya ci gaba da sallan nan, wannan sai wani cewa in najasa tufafi ta taba mutum har ya gama sallah sannan ya gani, to wannan sallar ba zai ya sake ta ba. Amma idan wanka ne shi ke buƙatar wanka ko alwala ce bai da ita, to wannan sai ya sake shi kuma ga dalili. Haka ne? To Allah sa mu dace. Eh. Na'am. Ya ni da Hausa da kawo shi ba da larabcin nan. Da kai ma sai ya kawo shi da Hausa. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na'am. Idan riga ce? Eh. Na'am. Yau sai ya tuba riga yana sallah to. Aka san dai ba tubiya zai ba. Idan riga ce, ko abin da malamai suka ce, idan yana sallah sai ya ga cewa jikin tufafinsa akwai najasa yana cikin sallar, to tufafin kala biyu ne. Akwai tufafin da yana iya rabuwa da shi a cikin sallar nan, akwai wanda bai iya rabuwa da shi. Idan hula ce kawai sai ya cire ta yadda ba shi ke ba. In takalma ne sai ya cire kamar yadda manzan Allah ya yi. Idan babbar riga ce akwai yar ciki, sai ya cire babbar riga sai ya aje ta gefe guda ya ci gaba da sallar shi. Idan kawo tufafin nan bai rabuwa kamar riga, kaga ba zai yi ba ya cire riga yana sallah. To yanzu sai ya auna, nan ne zai yi awo. Yanzu akwai isasshen lokaci da zai fita daga sallan nan ya je ya wanki ya dawo ya ci gaba da sallar shi, ko ya dawo ya sake sabuwar sallah duk lokacin wannan sallar bai fita ba.
Idan akwai isasshen lokaci wanda zai wannan, to zai fita daga wannan sallar ya je ya wanke ko ya sake tufafi, don ya dawo yanzu daga farko zai fara. Idan kawo lokaci ya ƙure, babu lokacin da za a yi wannan, to ya ida wannan sallar da wannan tufafin, a haka sallar shi ta yi. Haka malamai suka ce. Mun fahimci wannan? To Allah ya sa mu dace. To ina ganin babin ba zai gama ba gaskiya. Da na so mu ida shi da sati mai zuwa sai mu tashi, amma bari mu karanta shi a gurguje cikin minti 2 insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن هشام ابن عروة عن أبيه عن يحيى ابن عبد الرحمن ابن حاطب أنه ائتمر مع عمر ابن الخطاب في ركب فيهم عمرو ابن العاص، وأن عمر ابن الخطاب أرس ببعض الطريق قريبا من بعض المياه فاحتلم عمر، وقد كاد أن يصبح فلم يجد مع الركب ماء، فركب حتى جاء الماء فجعل يغسل ما رأى من ذلك الاحتلام حتى أسفر، فقال له عمرو ابن العاص: أصبحت ومعنا ثياب، فدع ثوبك يغسل. فقال عمر ابن الخطاب: وعجبا لك يا عمرو ابن العاص، لئن كنت تجد ثيابا، أفكل الناس يجد ثيابا؟ والله لو فعلتها لكانت سنة، بل أغسل ما رأيت وأنبه ما لم أرى. To wannan hadisin Imam Malik ya karɓo shi daga Hisham ibn Urwa an abi, shi kuma ya karɓo a wurin babansa, an Yahya ibn Abdurrahman ibn Hadibin annahu itamara ma Umar ibn Khattabi. Ya ce wata rana, wata shekara, sun zo aikin umara tare da Umar ɗan Khattabi, fi rakbin, a cikin ayari, fihim Amru ibn al-Asi, a wannan ayarin akwai Amru ibn al-Asi. Wa anna Umar ibn Khattabi arrasa bi ba'd ad-dariq qariban min ba'd al-miyahi. To a wannan tafiya, suna cikin tafiya, sai na Umar ya sabka ƙarshen dare, shine arrasa, sabka ƙarshen dare, bi ba'd ad-dariq, a wani sashe na hanya, qariban min ba'd al-miyahi, kusa da wani ruwa ko kace tafki ko wani abu kamar haka nan. To sai ya sabka nan kusa, yadda in gari ya waye za a samu ruwan da za su yi alwala da sauransu. Fata lama Umar. To wannan kwanciyar da suka ɗanyi, sai Umar ya mafarki. Waƙad kada an yusbiha falam yajid ma'ar rakbi ma'an. Asuba ta kusa, sai na Umar yana neman ruwan da zai yi wanka ya wanke wannan tufafi nashi. Falam yajid ma'ar rakbi ma'an, bai samu ruwa tare da wannan ayari ba. Faraki ba hatta ja alma. Ta Malamin sir. To wanda saboda albarkarsu Allah mai girma da ɗaukaka ya yi rantsuwa da su. Alƙur'ani da Allah ya ce walfajiri wa layalin ashir. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir, sannan ina rantsuwa da kwanuka 10. To wannan kwanuka 10, maluman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa su ne waɗannan kwanaki guda 10 na farko a cikin watan Zulhijja. Al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a littafinsa na tafsiri ya ce wannan maganar cewa su ne goma, so kaga Allah ya rantse da su. To duk abin da Allah ya rantse da shi, to yana nuna darajar wannan abu. Bayan wannan rantsuwa da Allah ya yi da su, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya yi magana.
A kansu. Manza ya ce manza san a yi masa bauta a cikin waɗannan kwanuka sama da duk waɗansu kwanuka wanda muka sani. Shi ya sanya magabatanmu aka ruwaito cewa idan waɗannan kwanuka sun zo, suna yin da gaske wurin bautar Allah. Sukan tattaro hankalinsu da tunaninsu da komai nasu zuwa ga dagewa wajen bautar Allah a cikin waɗannan kwanuka don neman dace. Da haka da wannan ne muke tunatar da mutane cewa kwanukan nan sun shigo. Sannan muke tunatar da mutane a tashi tsaye a nemi kusanci zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka a cikin waɗannan kwanuka, domin Allah yana son haka. To muna iya cewa waɗanne ayyuka ne ya kamata mu ba kulawa? Abinda manzon Allah ya faɗa hadisin al'amalu salihu ya ce, da aka duk wani aiki na ƙwarai to ana son yin shi a cikin wannan kwanuka guda 10 idan mutum ya samu. Duk wani aiki wanda za ka iya ce mashi wannan aikin aiki ne na ƙwarai a musulunci, to ana son a yawaita yin sa in an samu dama a cikin waɗannan kwanuka. To tun ayyukan na ƙwarai suna da yawa, babu laifi idan muka ishara zuwa ga waɗansu don mutane su san ta inda za su kama kwanakin. Daga cikin ayyuka na ƙwarai wanda ake son a kula da su a cikin waɗannan kwanuka akwai azumi, domin azumi aiki ne na ƙwarai. Sannan an ma samu a hadisin Abu Dawud wanda aka ruwaito daga wani sashe na matan manzan Allah cewa manzan Allah yana yin azumi a taron farko na watan Zulhijja. So kaga azumi yana daga cikin ibadun da babu laifi mutum yana iya neman kusanci da Allah da su a cikin waɗannan kwanuka. Wasu malamai suna ganin inda zai yi azumi tun daga 1 ga wata har zuwa da 9 ga wata, tun da 10 ga wata ba azumi, bai yi laifi ba, ya yi daidai. Wanda ya samu ƙarfin ikon yin haka, babu laifi idan ya yi haka. Wanda kuma ba zai iya yin haka ba, to babu laifi ya yi waɗansu kwanuka, waɗansu kwanuka kuma ya bari. To wanda zai yi wannan, ana ba shi shawara cikin kwanukan da zai canka, to lalle ya hada da na 9 ga watan Zulhijja, ita ce ranar Arfa, wanda ranar Arfa a wannan shekara za ta kama ranar Talata in Allah ya samu kai. A gobe Talata ku, to banda ta gobe, Talata mai zagayowa ita ce ranar Arfa, ita ce ranar 9 ga wata. To wannan rana ana son a yasu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Qatada al-Ansari, ya ce duk wanda ya azumin ranar Arfa, ina kyautata zato a wajen Allah, Allah ya masa gafarar zunubansa na shekara mai karewa da na shekara mai shigowa. To kaga gafarar zunubai na shekara biyu suna da muhimmanci. To kar mu sakaci da wannan, mai ƙoƙari mu samu wannan garabasa. Bayan azumi ana son yawan kabarbari da hailala da tahmidi da tasbihi. Magabatanmu, sai na Abu Huraira da su Abdullahi ɗan Umar, fitowa suke a cikin wannan kwanakin saboda yadda ake so a dinga yawan kabarbari, suna yin kabarbari. Wani lokaci kasuwa suke shiga. Idan suka shiga kasuwa suka yi kabbara da ƙarfi, sai kasuwa ta ɗauka da kabbara. To ana son yawaita kabarbari da tahmidi da hailala a cikin waɗannan kwanuka. Har ma malamai suna cewa babu laifi in an yi su a bayyane, musamman ga maza. So mu dage da wannan. Aiki na uku bayan tasbihi shine sauran zikirori da istighfari. Su ma ayyuka ne na ƙwarai, mu yawaita yin su.
A cikin waɗannan kwanuka, zikirori da istighfari da salatin annabi, duk mu yawaita su a cikin wannan. Aiki na gaba shine karatun Alkur'ani. Mu yawaita karatun Alkur'ani, babban zikiri ne kuma aiki ne mai falala ƙwarai da gaske. Yawan karatun Alkur'ani, mu ba da muhimmanci gare shi a cikin waɗannan kwanuka. Sannan addu'a ma haka, musamman addu'a ta ranar Arfa. Manzan Allah yana cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da aka yi a ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da aka yi ranar Arfa. Mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da sauran annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka mu yawaita wannan zikirin, sannan mu yawaita addu'o'i namu na kanmu da kuma na al'umma gabaki ɗaya. Haka abin da ya shafi sadar da zumunta, biyayya, kyautata ma iyaye, a ziyara da makamantansu, duk waɗannan ayyuka ne wanda ana son in an samu iko, an samu dama a yi su. Sannan wani aiki mai muhimmanci wanda shi ma ya kamata mu kula shi ne sallah. Salloli, musamman yin cikin jami'i kuma yin su cikin lokaci. Waɗannan suna da kaɗan daga cikin ayyukan da ya kamata mu mai da hankali a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda muka ga farkon su lafiya, muka ƙarshen su lafiya, kuma ya ba mu ikon yin ibada a ciki, kuma idan mun yi ibadar Allah ta'ala ya sanya su zama karɓaɓɓu, ya ɗora akan mizanin ayyukanmu a gobe kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.